Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda muke gabatar muku da shiri na musamman, shirin Fashin Baƙi, inda muke gayyato muku manyan baƙi masana akan fannoni daban-daban wanda suke gabatar muku da maudu'ai daban-daban na ilmantarwa, faɗakarwa da sauran makamantansu. A wannan makon ma muna tare da wani babban bako tare da ni yanzu haka. Kafin gabatar da bakon, akwai abokin aiki na wanda ya saba gabatar da wannan shiri ko jan ragamar wannan shiri a kowane mako, shine Sagir Alkasim. Malam Sagir, ya hanya?
Barka dai Mashehu, ya gajiya aiki?
To, gari ya tashi lafiya, ka san gari na ruwa.
Na'am. To Mashehu, daji mun ɗauko wani muhimmin maudu'i wanda ya shafi abubuwan da ake ce ma sauyin yanayi.
Gaskiya ne.
Sanin kowa ne, kamar yadda ka faɗi daga farkon shirin, sauyin yanayi wani abu ne da yake ɗaukar hankula, musamman ma duba ga irin yanayin da muke fuskanta na damuna.
Haka yake.
Ko kuma ma a wasu wuraren a ce an shiga cikin ainihin yanayi na damuna.
Haka ne.
Shi canjin yanayi yana haifar da abubuwa da dama wanda ya kamata a ce mun ɗauko ƙwararre wanda zai yi mana wato bayani filla-filla yadda za mu fahimci wannan
Haka yake. Dagargaje baƙin kenan baki ɗaya.
Yadda za mu fahimci wannan sauyin yanayi da kuma irin illolin da ke cikin ainihin wato kawo ta'annati wanda yake kawo matsala akan cikin sauyin yanayi da kuma ainihin wato abubuwan da suka shafi hakan. Kuma kamar yadda masu kallo suka sani, ba mu kaɗai za mu yi ma ainihin wato baƙon namu tambaya ba, za mu ainihin wato gabatar da shi, mu mashi tambayoyi, daga bisani kuma kamar yadda aka faɗi, mu ba su dama ko na zarafi na shigowa cikin shirin don yin tambaya kai tsaye ko kuma neman ƙarin haske a cikin shirin, Mashehu.
Wannan gaskiya ne.
Ya kamata ka gabatar mana da baƙonmu kafin mu fara gabatar da tambayoyi a gare shi.
To, alhamdulillahi. To, a yanzu dai muna tare da mai wakiltar shugaban hukumar canjin yanayi, a Salisu Ɗahiru, wanda mai wakiltar shi shine Bala Rufa'i. Malam Muhammadu Bala Rufa'i, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Ya hanya kuma?
To, alhamdulillah.
To, idan kana tare da mu, ka ji yadda muka gabatar da shimfiɗa akan yanayin canjin yanayin baki ɗaya. Amma kafin in fara cewa komai, zan fara barin ka da abokin aiki na domin ka fara jin ta bakin shi tukunna.
To ranka ya daɗe, ba wani kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, za mu so mu ji ya yanayin canji yake, yanayin canjin yanayi yake yanzu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wani hali canjin yanayi yake ciki?
To jama'a, assalamu alaikum. Ina ganin kamin in ce komi, akwai buƙata a fahimci tsakanin sauyin yanayi da kuma ɗumamar yanayi.
Haka.
Duk da yake cewa abubuwan guda biyu kamar tare suke da juna.
Suna kamanceceniya kenan.
Suna kamanceceniya, domin shi ɗumamar yanayi ɗin shi ke sauyar da, shi ke kawo sauyin yanayi ɗin.
Kawo canjin To.
A shi ɗumamar yanayi, kamar yadda masu ilimin kimiyya da fasaha suke bayani a kai, wato akwai, idan hasken rana ya zo daga sama, daga wajen rana ɗin ya haski ƙasa, to idan wannan zahin, idan ya haski, idan zahin ranar ya taɓa doron ƙasa, so zahin yakan tashi ya koma sama.
Wato tiririn kenan da
Tiririn, yawwa, tiriri ɗin yana tashi na zahi ɗin sai ya koma sama.
Haka.
To sai ya kasance saboda abubuwan da mu mutane muke yi, sai muna sakin hayaki haka, gurɓatattun hayaki irin su carbon monoxide da carbon dioxide da su methane haka. So su wa'annan hayaki ɗin sai suna zuwa sai suka taru, sai suka yi kaman bargo. Sai ya zamana shi wannan hasken rana ɗin idan ya zo ya doki ƙasa, idan tiririn ya je koma, shi wannan bargon na wannan hayaki ɗin sai ya tare.
Haka.
To idan ya tare shi, sai ya zamana zahin ya tsaya nan kusa da mu mutane. To wannan shi ke haifar da ɗumaman yanayi ɗin.
Haka.
To shi ɗumama yanayi ɗin shi kuma ke sa yanayi sai ya canza. Idan an ce sauyin yanayi, shine cewa za ka ga cewa lokacin da ya kamata damana ta zo ba ta zuwa, lokacin da ya kamata damana ta wuce sai ta ki wucewa. Sai ka ga lokacin da ya kamata ne a ce ana ruwan sama, sai ka ga fari ya zo. Sai ka ga lokacin da ya kamata a ce sanyin hunturu ya zo, sai bai zo ba, sai lokacin da ba a tunanin cewa zai zo sai ka ga ya zo. Ko kuma lokacin da mutane suke ganin ya kamata sanyin hunturu ɗin a ce ya wuce, sai ka ga bai wuce ba. To sai ka gani yanayin da ya rikice misali a shekaru da yawa yadda aka saba da shi. To wannan shine sauyin yanayi. To babban makasudin abubuwan da ke kawo shi wannan sauyin yanayi ɗin shine al'adunmu na mutane. A misali, ana ƙona mai da kuma masana'antunmu da ke sakin waɗannan gurɓatattun hayaƙi ɗin yana zuwa sama.
Wato na injinan da suke amfani da shi kenan?
Da injunan da suke amfani da shi.
Eh.
Da kuma ma mu ma kaman motocin da muke hawa suna hitar da waɗannan da babura, yawwa.
Da babura kenan. Eh.
Da kuma ta fannin gona inda ake ta sassare itatuwa ana ƙona itatuwa ɗin, wannan hayaƙi ɗin duk yana yin sama. So duk waɗannan abubuwa ɗin suke kawo sauyin yanayi ɗin. So idan sauyin yanayi ɗin baya da boda, misali a ce nan Najeriya ne, nan Nijar ne, nan Kamaru ne, shi sauyin yanayi baya da wannan boda ɗin. Gaba ɗaya yake ya mamaye duniya gaba ɗaya. So idan aka kalli sauyin yanayi ɗin, za ka ga cewa mu nan ƙasashen Afirka ya yi mu illanta mu bisa ga ƙasashen da suka ci gaba. Amma kuma su ƙasashen da suka ci gaba ɗin su ne suke haifar da shi.
Suke haifar da shi. Umma Alba'isin abin.
Yawwa, su ne humal aba'isin haifar da shi sauyin yanayi ɗin.
Su ne haddasana.
Yawwa, bisa ga mu, domin suke da masana'antun da suke sakin wayannan iska ɗin yana zuwa sama.
Eh. Eh, haka. Haka.
Mu kuma nan kaga ba mu da masana'antun da yawa kamar nasu. To amma idan consequence ɗin ya zo, idan wahalar sauyin yanayin mu kuma ya shafan mu nan Afirka.
Haka.
Saboda kana iya ganin ana ta lafta ruwan sama, sai a samu ambaliyan ruwa, ambaliyan ruwa ya zo ya ana iya hasaran rayuka, ya tarwatsa gari, gidaje su rushe, gada-gada haka duka su rushe, turakun wutar lantarki da makarantu duka duk sai a samu duk sai su lalace saboda shi ambaliyan ruwa ɗin, wanda kuma shi sauyin yanayi ɗin shi ya kawo shi.
Haka.
Sannan sauyin yanayi ɗin kuma yana kawo gurgusowar hamada. Yana kawo gurgusowar hamada, sannan kuma yana kawo fari. Yana kawo fari. So sannan kaga idan akwai fari kenan maganan abinci za a samu matsala.
Akwai tasgaro kenan a ciki.
Yawwa, tunda idan akwai fari kaga kenan kamar ba za a yi noma sosai ba tunda babu ruwa, to za a samu ƙarancin abinci.
Eh.
Haka kuma shi ma wannan gurgusowar hamada ɗin kaga shi ma yana da illa ga fannin aikin noma. So waɗannan su ne illolin da shi sauyin yanayi ɗin yake kawowa a cikin ƙasa.
A cikin abubuwan da ka faɗi kafin ma Shehu ya maka tambaya, ka yi faɗi abubuwa masu muhimmanci wanda mu sai mu ɗauki wannan mu kalla. A cikin abubuwan da ka faɗa shi kake faɗi shine wannan sauyin yanayi ko kuma ɗumamar yanayi da kai bayanin shi yake haifar da sauyin yanayi. Akwai wanda suna zuwa ne daga Ubangiji kamar yadda ka bayyana, akwai kuma wanda mu muke ainihin wato ainihin haifar da su ta sanadiyyar abubuwan da muke amfani da su. Ka ba da misali na ababen babura, motoci da kuma injina na masana'antu da suke haifar da ainihin wato ɗumamar yanayi, haka kuma a samu abubuwan da ake ce ma sauyin yanayi. A yanzu kwana-kwanan nan mun san irin ƙoƙarin da duniya ma gabaki ɗaya suka haɗu don su yi don ganin cewa an samu waɗannan ainihin wato sauƙi na ainihin wato abubuwan illar da irin shi wannan sauyin yanayi da ɗumamar yanayin yake haifarwa. Mun ga ƙasar mu ma Najeriya ta taka muhimmiyar rawa don ganin cewa ta yi ruwa da tsaki ita ma a ciki an tafi tare da ita don ganin ita ma ta ba da waɗannan gudunmuwomin nata. Waɗannan a gwamnatance kenan. Bari mu kalli a al'umma, menene mu muke yi yake haifar da wannan sauyin yanayi da kuma ɗumamar yanayin, kuma wa'anne irin shawarwari za mu zo wurin shawarwarin abubuwan da za mu muke yi don yake wanda yake haifar da ainihin wato wannan gurɓacewar yanayi shine muke so mu ƙara dubawa.
Eh, idan ka ce a abubuwan da mutane suke yi ba a gwamnatance ba, domin kaga ita a gwamnatance za ta ɗauki matakai ne wayanda za su rage shi sauyin yanayi ɗin. So akwai sare itatuwa.
Na'am, na'am.
Saboda su dama itace suna nan ne matsayin Suna tsotso carbon dioxide Daga ya za a fasara atmosphere?
Na to. Daga cikin yanayi.
Daga cikin yanayi.
To, daga cikin yanayi.
haifar da Kyakkyawan yanayi.
Yawa, su itace su suna tsotsowa ne. Mu yanzu ga misali yadda yake, in mun yi nishi muka hitar da wannan carbon dioxide ɗin, su za su ɗauka, su kuma su hitar muna da oxygen.
Domin a samu
So idan aka je noma ana ta sare wa'annan itatuwa ɗin, ana ta sare itatuwa ɗin, kaga kenan ana rage itacen da za su tsotso wannan carbon dioxide ɗin, saboda haka zai ci gaba da taruwa sama. Sannan kuma idan aka ƙona icen, carbon dioxide ɗin dama yana nan, ice ɗin ya yi storing ɗin shi, ya tara shi cikin jikin shi. To da an ƙona icen, duka wanda ya yi storing shi ma sai ya bi hayaki sai ya sama. To ka gani, sai ya je can ya taru sama, sai ya ci gaba da haifar da sauyin yanayi ɗin. Wayannan su ne abubuwan da mutane akasari suke yi wanda ke kawo sauyin yanayi.
To Alkasan, idan tambayar da nake so in ma babban bakon namu ita ce, mu duba cewa za mu kalli cewa Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka waɗanda da dama waɗanda ko in ce daga arewacin Najeriya abin da ya tafi irin su Nijar da dai sauran waɗannan ƙasashen, su Mali da sauransu, ƙasashe ne waɗanda suke da hamada Sahara baki ɗaya. A duba da cewa ba tun yanzu ba ana ta ƙoƙarin cewa a ga an kauce ma irin waɗannan abubuwa na sare itatuwa kamar yadda ka ambata. A kawo yanzu na tabbatar da cewa akwai shiri da aka ci gaba da yi na faɗakarwa, na tunatarwa da sauran makamantan waɗannan abubuwan don ganin cewa an tabbatar da an samu kyakkyawan yanayi, canjin yanayin nan an daƙile shi bai samu ba. To kawo yanzu irin wannan hukumar taku ta daina kewayawa ne saƙo da lungu, koko tana kewaya saƙo da lungu tana ƙoƙarin cewa ta ga an dasa waɗannan itatuwan, kuma tana ƙoƙarin cewa ta ga duk inda ya kamata a yi amfani da su ko kuma ƙoramu inda ake so kada su kafe, yanda za a riƙa samun kyakkyawan yanayi, ana gudanar da irin wannan, koko a'a an ba abin ne kara zube ba tare da an ci gaba da irin wancan ƙoƙari da kuke yi a da ba?
Alhamdulillah, wannan ƙoƙarin da ake yi har yanzu ana nan a kai. Domin ɗaya daga cikin manufofin ita wannan hukuma namu na National Climate Change Council shine cewa wayar da kan jama'a, wayar da kan jama'a kan sauyin yanayi. So muna zuwa garuruwa, muna yin taron ƙarawa juna sani wanda ake ce ma workshop. Muna kiran manoma da 'yan kasuwa duka a zo a tara su da magidanta, a tara su a yi musu bayani cewa ga abubuwan da suke jawo sauyin yanayin nan. Domin har yanzu akwai wanda suke ɗauka cewa sauyin yanayin kawai mutane ana dai faɗi ne, shaci faɗi ne, ba wai ainihin gaskiya ba ne. To muna zuwa wurare daban-daban, muna wayar da kan jama'a cewa sauyin yanayin nan gaskiya ne, kuma ga abubuwan da suke kawo shi, sannan idan ya faru ga illolin shi. So wannan wayar da kan jama'a ɗin har yanzu ga hukumar mu tana nan tana yin shi. Muna zuwa makarantu, muna zuwa kasuwanni, muna zuwa ƙauyuka, muna zuwa jihohi da ƙananan hukumomi, muna wayar da kan jama'a kan illolin sauyin yanayi.
To mu dubi maƙociyar ƙasarmu ta Nijar kenan, a jamhuriyar Nijar. Ita ta kasance cewa idan har ka sare itace, wato akwai wani hukunci da za ka ga mahukunta ke maka, musamman malaman aikin gona kuma malaman daji. A mu a irin wannan yanayin ta ƙasarmu Najeriya, idan ka sare itace baka dasa wani ba, wani hukunci ake yi ko babu?
Akwai dokoki sosai.
To ya Dokokin suke?
Ga dokan ƙasa, duk da yake wannan abu ne wanda ya shahi ɓangaren forestry, wato gandun daji. Don ka san aikin gwamnati ɗin ɓangare-ɓangare ne. Mu namu mun mai da hankali ne kan sauyin yanayi ɗin. Su kuma kamar wagga tambaya da kai, kaga abu ne wanda ya shahi department na forestry, wato wanda suke kula da harkokin gandun daji na Najeriya. To amma na san ɗin cewa akwai dokoki cewa idan ka sare icce ba tare da cewa ka dasa wani ba, su akwai hukuncin da za a yi maka. Amma kuma su wannan hukuma ɗin, su wannan sashi ɗin, department na forestry, suna ba da lasin. Misali, idan har kana so ne ka sare itace, musamman masu yin katako, su suna ba da lasin ne. So kamin su baka lasin ɗin sai sun tantance. Akwai ƙa'idodi, akwai guidelines suna da yawa waɗanda suke sai ka cika waɗannan guidelines ɗin kamin su baka lasin, kamin ka je ka fara sare itace. To ka san yanayi irin na Najeriya, kaga a karkara akasari tunda ba akwai hukumomin gwamnati ba ne sun watsu har can karkara. To a karkara ne akasari za ka rinka samun waɗannan matsaloli ɗin cewa mutane suna ta sare itace barkatai ba tsari. To yanzu ita hukumar tamu Ta dage. Yanzu akwai shirin da shugaban ƙasa ya bada umarni cewa a hukumar tamu ta samar da, akwai abin da ake cema clean cook stove, wato abun sanwa wanda bai hitar da hayaki. Misali a ce kamar silinda na gas ɗin nan. So da hukumar mu da wani kamfani mai zaman kanshi wanda ake ce ma Green Fleet African Limited, yanzu sun za mu haɗa hannu da su, za mu samar da shi wannan clean cook stove ɗin kamar guda 80 miliyan, miliyan 80. Su kuma idan aka samar da su miliyan 80 ɗin, za a rarraba su ne a gidaje kyauta. So za a rarraba su ne saboda mutane su samu su bar saran itace. Idan cewa misali kowa ya koma yana amfani da gas a gidan shi, kaga ba wanda zai sayi gawayi ko wanda zai sayi ice. To kaga maganar saran itace ya ƙare kenan.
Wato wannan ka amsa tambayar da nake ta ƙoƙarin yi maka ita. Don saboda ya faɗi cewa ai ma ai daga mafi yawanci ƙauyuka ne ake saran itatuwa.
Haka.
To yanzu kuma duba ga yanayin ba ma ƙauyukan ba, biranen su suke ma amfani da, don kasan saboda lura da yanayin yadda abun girki na gas ya yi tsada da kuma masu amfani da wutar lantarki, idan aka kunna abun girki na wutar lantarki nan da nan yake zuƙe wutar.
Gaskiya ne.
To mutane da dama daga biranen har da ƙauyukan sun raja a abin da ake ce ma gawayi. Wanda gawayi nan kowa ya san da cewa itace ne ake sarewa a ƙona shi ya zama gawayi a dawo ana amfani da shi.
Gaskiya ne.
Wanda ya ba da bayanin kuma ana ba da lasin ga masu saran katako. Yanzu an yi ittifaƙan masu yin amfani sare itace don yin girki ya fi yawa akan masu yin amfani da sare itace don yin katako.
Haka yake.
To akwai wasu hukumomi ko kuma in ka duba wasu ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga abin da suke fara ɗauke ma mutane shine ainihin wato wannan abubuwan da za su sa su sare itatuwan, kamar yadda ya ce gashi wani ƙoƙarin da aka yi. Wannan tunani ne mai kyau gaskiya, wanda da Allah zai sa hakan ya taimaka hakan ya ainihin wato ya ga shirin ya ga ainihin wato rana, ma'ana shine a tabbatar da yayin da aka tsara kuma ake ƙudurin yi yayi, za a samu wato ci gaba sosai. To amma banda wannan ƙoƙarin da kuke yi na samar da ainihin wato abun yin girki wanda zai rage yawan amfani da itace, akwai kuma wani ƙoƙari da ake yi don ganin cewa wannan sauyin yanayin ya samu ainihin wato raguwa fiye da yadda ake tsammani?
Akwai ƙoƙari da kala-kala masu yawa.
Musamman. Na'am.
Misali shi wanga misali ɗin da na baka cewa su wannan kamfani ɗin Green Fleet ɗin African Limited, bayan sun samar da wannan clean cook stove ɗin guda miliyan 80 ɗin, to kuma za su shuka itace economic tree guda biliyan 4.
Biliyan.
Biliyan 4, eh.
Na'am.
A ƙoƙarin da suke so su yi kenan, su shuka.
Wato lungu da saƙo kenan Najeriya inda za a kai su.
Lungu da saƙo na ƙasa duka, da karkara da birane da ƙauyuka da sauransu, duka za su bi za su shuka wayannan itace ɗin.
Haka.
So game da tambayar da kai ɗin cewa ƙoƙarin da ake yi ko kace domin
A gudu tare a tsira tare, ma'ana shine a ƙoƙarin da ake yi banda wancan wanda gwamnati take yi da kuma hukumomi irin naku, don ku ne gwamnatin. So wani irin ƙoƙari banda wannan na samar da abun girki, wani kuma ƙoƙari kuke yi don ganin cewa, don saboda yanayin yana abubuwan da yawa yanzu an ɗan toshe wannan kafar, zaka ga wasu kafofin, to a wasu kafofin, sauran kafofin, wani ƙoƙari su ma kuke yi?
Abubuwan suna da So babban ƙoƙarin da ake, kaga kamar hukumar mu tana zuwa taro a kowane shekara, a taron da Majalisar Ɗinkin Duniya take shiryawa akan sauyin yanayi.
Na'am.
So Najeriya ƙasa ɗaya ne daga cikin ƙasashen da suke zuwa suna halartar wannan taro. A shekarar da ta wuce mun tafi haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta Dubai domin halartar wannan taro ɗin.
Mun ga har shugaban ƙasa ma ya je.
Shugaban ƙasa ma ya je, wanda aka yi ta cece kuce a kai cewa Najeriya ta kwashi wakilai da yawa ga waɗanda ba su fahimci ya abubuwan suke tafiya ba. So a wajen waɗannan taron nan ne ake zaunawa ana tattaunawa tsakanin ƙasashe. Don in za ka iya tunawa sai da na fara bayani na ce maka su ƙasashen da suka ci gaba su ke da masana'antu, su ke kawo gurɓacewar muhalli, yanayi wanda ke haifar da sauyin yanayi ɗin, sannan mu kuma ta zo ta shafe mu.
Su ke haifar da abun. Mu kuma ta shafe mu.
To idan aka je wannan tattaunawa sai ana cewa ok, to ku tun da ku ne fa kuke haifar da wannan abun, dole cikin kuɗaɗen da kuke samu a masana'antunku a ware wasu kuɗi a yi gidauniya wanda za a rinƙa taimaka ma ƙasashe masu tasowa domin su magance wannan sauyin yanayi ɗin. Misali In an tara kuɗi ɗin, mu kuma nan aka samu ambaliyan ruwa ya zo ya yi ɓanna, ya wanke gonaki, ya rusa gidaje, so sai a yi quantifying misali ɓannan da ambaliyar ruwan ta yi a ƙiyasta. So sai a yi applying a cikin wannan gidauniya ɗin cewa ku ba mu kaza domin ya zama diyya ga wannan ɓannar da ambaliyar ruwan ta yi mana, tunda ku ne musabbabin jawo shi ambaliyar ruwan ta yi.
kaza
To ɗaya daga cikin ƙoƙarin ɗin da nace maka muhimmi ɗin shine halartar wannan taro. Duk shekara muna zuwa muna halartar wannan taro kuma ana tattaunawa. A yanzu ga an kai matsayin da aka ce a samar da gidauniya ta Loss and Damage Fund, Loss and Damage Fund as a result of climate change, cewa idan shi sauyin yanayi ɗin ya zo ya haifar da wani mummunan a sakamako, cewa misali an samu ambaliyan ruwa ya zo ya wanke gonaki, ya rusa gidaje, so to cikin wannan gidauniya ɗin za a za a cira a bai Wasu ƙasar da abun ya shafa domin su magance wannan matsala ɗin.
cira a ba waɗanda abin ya shafa.
To daga zuwan ku har ya zuwa yanzu, za ka iya cewa eh, an samu wasu abubuwan da aka ce ma'ana shine kun halarci wannan taron.
Eh, ana halarta kowace shekara.
Kuna halarta. So zuwa yanzu akwai wani abun da za ka iya bugun ƙirji ka ce eh, dalilin wannan halartar wayannan tarurruka da aka yi an samu ainihin wato alfanu, ga irin alfanun da aka samu a sanadiyar wannan tattaunawa da ake yi?
Eh, sosai.
Misali.
Idan ka yi la'akari da yake akasarin abubuwan ba shi sauyin yanayi misali ka kama abu ne wanda ba za ka gani da ido ba, dole sai dai ana bayani. So a ciki akwai abin da ake ce ma carbon credit kaman ko kuma carbon market, wani kasuwanci ne na hada-hadan gurɓataccen iska wanda yake ba abu ba ne wanda za ka gani. So kamar yadda ake kasuwanci din a taƙaice shine cewa kowace ƙasa idan aka je wannan tattaunawan akwai cap, cewa ku iskan da za ku hitar gurɓatacce misali kada ya wuce kashi 30 cikin 100. Misali a ce Najeriya kada ki yadda ki wuce kashi 30 cikin 100.
Kuna da ma'aunin da ke gane haka?
Akwai ma'aunin da yake gane haka nan.
Na'am.
Sai a ce kuma ke Saudi Arabia kada ki wuce kashi kaza, ke America kada ki wuce kashi kaza. To idan misali Saudi Arabia din an ce mata kada ki wuce kashi 35, mu kuma Najeriya an ce kada mu wuce kashi 30, kaga gap ɗin da ke tsakaninmu 5 ne.
Ba yawa.
Sai ya zama da cewa a shekara ita Najeriya ta haitar da kashi 20 ne, ba saura 10 ba. So 10 nan da ya rage, ita Saudiya din can ita kuma saboda misali tana da masana'antu da yawa, tana ganin za ta hitar da kusan kashi 50 ne. Saboda haka ina za ta batar da sauran nan? Sai ta zo ta sayi 10 nan namu. To 10 nan namu, ragowan 10 nan namu da za ta sayi, za ta sayi shi ne akan makudan kuɗi da yawa, don ana sayarwa ne akan ton. Misali a can ton ɗaya na shi wannan gurbataccen iska za a sayi shi kan misali kila dala kaza. So kaga za a buga ton nawa ne akan wannan adadin da ɗin ita ƙasan za ta sayi. So da yake abun bai kankama ba gadan-gadan a Najeriya, to amma da in ya kankama ɗin muna ganin cewa wata hanya ce da Najeriya ma za ta ƙara samun kuɗin shiga. Sannan kuma kamar yadda nake maka bayani, shi wannan Loss and Damage Fund ɗin misali akwai kuma Santiago Network, duk abubuwa ne wayanda ake tattaunawa can wajen wannan Conference of Party ɗin na Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin. So idan aka ce to a Najeriya me yi kuke ganin za ku yi ya taimaka muku wajen rage ambaliyar ruwa a kowace shekara, tunda sauyin yanayi shi ke kawo ambaliyar ruwa ɗin? Sai muka ce ok, to muna tunanin za mu gina madatsun ruwa dam dam wanda za su rinka zuƙe yawan ruwan da ke shiga rahuhuka saboda kada ruwan su yi yawa har yadda za a samu ambaliyar ruwa. To za a ba ku kuɗin misali ku zo ku yi wa'annan madatsun ruwa ɗin. To kaga riba biyu kenan. Misali za ku yi madatsan ruwa, za ta rage ambaliyan ruwa, sannan kuma su mutanen da ke zama a wannan yankin da madatsar ruwan take za su yi amfani da ita su yi noman rani. So irin waɗannan su ne alfanun akasari da ake samu akan wannan tattaunawa da ake na sauyin yanayi.
To ai afuwan Malam Shehu, in ka lura da duk waɗannan bayanan da ya yi, kusan ka ga cewa kila kashi 80 a cikin 100 na ainihin wato haifar da abin da yake haifar da ɗumamar yanayin, wanda yake haifar da sauyin yanayin ma.
Ba wai ga ɗan itacen da mu muke girki da shi ba ne, ko kuma a ainihin wato ɗan abubuwan da mafi ɗan hawa mashin ɗin da kake yi da kuma motar da kake ɗan hawa.
Da muke na yau da kullum. Ɗan hawan ma da 'yan motar da ake hawa. Eh.
Shi mafi yawanci zaka ga kimiyya da fasaha ce take haifar da mafi kaso mafi yawa a cikin abubuwan da yawa abun nan ɗin shi.
Eh, aƙalla kashi 80 ma daga cikin 100. Eh.
To ranka dai, wani ƙoƙari shi kuma kuke yi don ganin cewa ilimin kimiyya da fasaha da ake haifarwa wanda yake haifar da wannan abubuwan, shi ma an ƙaro da wani ilimin kimiyya da fasahan da yake rage wannan abubuwan?
Mm, haka yake.
Eh, a cikin tattaunawan da ake idan an je wannan Conference of Party, akwai abin da ake cema technology transfer. Misali, ci gaban da aka samu can ƙasashen da suka ci gaba, ya za a yi a kawo mana shi nan. So shi ma wannan ana tattauna shi.
To Allah dai ya sa ka ku ɗauko irin ci gaban nan da Dubai suka samu. Ka san a ƙasa aka yi wannan taro na ƙarshen nan.
Eh, haka.
Eh,
Kuma suka yi ainihin wato kwanan kwanan nan mun ga irin wani matsalar da aka samu
aka samu ambaliyan ruwa.
Da aka kawo haka ne.
wurin ƙoƙarin ilimin kimiyya da fasaha na haifar da ruwan saman da sai da suka suka zarce yanayi.
Eh, suka sai suka zarce
Allah ya sa ka kai wannan a ɗauko mana shi to.
ya kawo mana. To, idan ban manta ba, a cikin jawabinka ka ce akwai wani kamfani da kuke so ku haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin cewa kun kawo ma 'yan Najeriya wani tagomashi inda ake sa ran za a yi abubuwan da za a dafa abinci ko girki har guda dubu ta miliyan 80 ne ko?
Miliyan 80
Wanda kuma za a raba ma 'yan Najeriya kyauta. To shi wannan abun ta wace hanya ce kake ganin cewa za a safara shi? Na san dai idan aka yi tukunyar gas to sai an kawo gas ɗin da zai safara ta a ciki. Ka gane abin da nake nufi? Wannan tukunyar gas ce aka yi wacce za a ɗora shi. To idan ka ɗora tukunyar babu gas ɗin a ciki, za ta yi aiki? Ka ga ba za ta yi aiki ba.
Ba za ta yi ba.
To ina so in ji shin wannan hikima da ake so a yi da me za a yi ta, in za a amfani da gas ɗin ne ko za a amfani da kashin shanu ne ko a'a hasken ranar ne, wani technology za ku kawo ko wani abu ne makamancin haka ko gawayi za ka abin ga.
Ko gawayi ko itace.
To zan so ne ka ɗan yi min mai sauraron mu bayani gamsasshen cewa yanda za ku yi amfani da wannan abu da za a raba ma 'yan Najeriya kyauta.
Ok, maganan clean cook stove kenan.
Mm.
Eh.
Yawwa, shi ne nake so in ji.
Eh, to ai shi ma ɗin kala kala ne.
Mm. Eh.
Misali akwai murhu wanda aka yi maimakon ainihin wannan murhun wanda muka saba da shi, wanda ake sa duwatsu guda uku a aza tukunya a kai, a sa itace ciki, wanda yake da an kunna wutar dama matsalar shi ɗin shine cewa zahin tunda wajen buɗe yake, zahin duka zai tafiye shi.
Eh. Eh. A lokaci guda.
Sai ya zamana cewa to mata ɗin za ta tura itace kamin ta gama dafa shinkafa tunda zahin wucewa yake buɗe.
Haka. Mm. Mm.
To amma yanzu shi wanga murhu ɗin da aka yi killace yake, an kulle shi ne, sai aka ɗan mashi ƴar ƙaramar ƙofa. Sai ya zamana ƙwayan icce guda ɗaya, misali maimakon a ce damin icce ƙila an ɗaura ƙwayan icce guda biyar ko 10 da su ne za a yi sanwa na family na mutum bakwai haka misali za a tuƙa tuwo.
Mm. Mm. Eh, na gida baki ɗaya. Mm.
Eh, to amma shi wannan murhu ɗin da icce guda ɗaya ne za a yi sanwa da shi.
Eh.
Saboda za a daddatsa icce ɗin ne kaman rake guntu guntu haka nan.
Haka.
So idan aka tura su cikin murhu ɗin aka kunna wuta, shi murhu ɗin an yi shi ne yadda zai hana zahin ya gudu. Ba inda zahin zai bi sai ta wajen kan tukunya ɗin.
Haka.
So saboda haka nan da nan ɗin abincin zai dahu saboda ba inda zahi ɗin zai bi ya gudu.
Haka.
Eh, to da shi da kuma cylinder ɗin wanda ake amfani da shi, natural gas.
Haka.
Eh, su ne za a haɗa sai a rarraba ma jama'a ɗin kyauta.
To gaskiya wannan abu ne mai matuƙar ainihin wato tasiri. Kaga wannan aka samar da shi zai rage ainihin wato yawan, kamar yadda ya faɗi, yawan amfani da itacen.
Gaskiya ne. Mm. Da itace, gaskiya ne.
To kaga kila in aka samu haka ɗumaman yanayin mu zai ragu, yanda in mun tashi saida ma Saudiya za mu samu tazara da kyau, ko ba haka ba, kuɗi da ya su ci misali kenan.
Ya misali ba.
Wannan gaskiya ne.
To baya ga duba da wannan fanni da ka ainihin wato ɗauko na abubuwan da ka yi bayani a kansu. Ka faɗi mu kalli abubuwan da suke fanni na shafin wato inda ake haifar da ambaliyar ruwa ko kuma abubuwan da suka shafi yanzu ana tsammanin damuna. Duk an samu iri, an shusshuka, ana tsammanin ruwan zai zo saboda tunanin lokacin da ya kamata ya zo ya yi, sai a ga bai zo ba.
Mutane na yin asara matuƙa. Ko kuma an shuka damunar ana tsammanin za ta kai zuwa watan kaza, sai a ga bata kai ba. Hatsin da ake so ya kai ruwa, ya samu ruwa ya kai wannan lokacin, sai ka ga shi ma bai kai ba.
Haka.
Haka aka yana haifar da matsaloli da dama da so wani shi kuma wannan fannin wani ƙoƙari kuke yi ko kuma hukumar ku take yi don ganin an samu sauƙin wannan al'amuran?
Eh, shi dama idan aka yi maganan sauyin yanayi, so da an zo maganan ya za a magance shi, sai a ce adaptation, wato daidaitawa, ko kuma mitigation, wato ragewa. So misali su kamar manoma ɗin, a tunda kun san cewa lallai a shiyoyinmu, misali ni daga Zamfara na zo, shiyoyin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, ruwa ɗin na damana bai tsawo. Ina nuhin bai wata damana ba ta watanni da yawa ta ɗauke.
Haka.
To adaptation ɗin ya za ku yi ku daidaita shine sai a samo iri wanda nan da nan zai yi. Misali ai a shuka geron da kila cikin wata 2, wata 3 yana iya yi. Tun dai kun tabbatar da cewa damana ku ba za ta yi tsawo ba.
Na'am.
Saboda haka sai ku samo irin masara wanda da an shuka shi cikin kila wata 2 ya yi.
Wannan lokacin.
To wannan shine adaptation measure. Ko kuma a'a, ai wajen fari ne, fari yake fuskanta duka wannan yanki ɗin. To sai ku manna mara noman rani, irrigation. Idan kuka yi irrigation, kaga kenan za ku magance wannan matsala ɗin.
To za ku daidaita kenan a matsayin gashi nan ba ku samu da damuna ba, to sai kuma ga
Za ku daidaita. Ehen, ga yawwa, tunda dama dai abinci ne ake so a samu.
haka.
To kuma ruwa ɗin akwai fari, ba ruwa ɗin, to sai a yi noman rani. Idan aka yi noman rani, kaga zai taimaka a samu abincin da dama ake ganin zai kuce.
Menene alaƙar ku da hukumar da ke kula da hasashen yanayi?
Hasashe haka ne.
NiMet kenan.
Mm.
Eh, su kaga babban aikin su shine cewa kowace shekara za su zauna za su yi hasashe cewa daga watan kaza zuwa watan kaza za a fara ruwan sama, kila damana za ta zo da wuri, a'a bana damana ba za ta zo da wuri ba, a'a bana za a yi ambaliyar ruwa, ambaliyar ruwan zai shahi jihohi guda kaza, kuma ambaliyar ruwan za ta zo ne watan kaza, watan kaza, watan kaza. Su nan suka fi ba da ƙarfi. Ko kuma a zahi ne za a yi, ko kuma a'a iska ne zai taso na hunturu a daidai lokaci kaza, to za su sanar da jama'a. Mu kuma namu yanayin ne kanshi muke kallo. To sai muna yin wa'annan manuhohi ne, policies na gwamnati, manuhohin gwamnati kan sauyin yanayi ɗin su ne muke aiki a kai. Wa'annan matakai ne gwamnati za ta ɗauka don ta tunkari matsala ɗin sauyin yanayi ɗin, shine mu hukumar mu take.
To kukan zanna ku taro da su ne ko kuma su suke zuwa suna turo muku yanzu fa ga abin da zai faru, zai faru, zai faru dangane da yanayi? Ku kuma ku ce to tunda haka ne bari mu haifar da haka, mu yi haka, mu yi haka saboda ya kare wannan. Akan samu hakan?
Su NiMet wai?
Mm.
Eh.
Eh, akwai collaboration, akwai dangantaka ko da Hausa kenan ko?
Eh, akwai alaƙa.
Akwai alaka tsakaninmu da su musamman wajen aiki. To amma abin da kenan shi magana sauyin yanayi, ita wannan majalisa ɗin ta ɗinkin duniya da ake ce ma United Nations Framework Convention on Climate Change, ita ke kula da harkar sauyin yanayi na duniya gaba ɗaya. Saboda haka ko me muke yi ya dogara ne ga wancan ita hukuma ɗin ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Duk abubuwan da muke yi ya dogara ne ga wancan, sai dai me na Najeriya ne, su kuma na Nijar ko me suke yi na Nijar ne, amma su ma can ne suke reporting.
A kan kacokan. Mm.
Na Ghana ma ya suna yin na Ghana ne, amma su ma waccan majalisar ne suke reporting.
Can.
Duka haka nan abubuwan su.
To.
So duk wasu ayyukan ku kukan yi reporting kenan a can.
Eh.
Yanzu hatta wannan murahunan da za a gawo shi ma sai kun yi reporting can ko yamu yamu ne ma?
Eh, wannan za a yi reporting ne cewa cikin matakan da gwamnatin Najeriya take ɗauka na rage ɗumamar yanayi.
Eh.
Duka matakan sun dogara ne ya za ku yi ku rage wannan gurɓataccen iskan da ke zuwa sama, waɗanne hanyoyi ne. To nan mu za mu ce ok, gashi nan za mu raba clean cook stove guda dubu miliyan 80 ga gidaje a Najeriya.
Kuɗi ne zai sayi wannan. Ta ina kuke samun kuɗin? Najeriya take badawa ko annan hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ne take badawa?
Majalisar Ɗinkin Duniya ce.
Akasari gaskiya Majalisar Ɗinkin Duniya ne ita ne take ƙoƙari, duk da yake akwai percentage ɗin da Najeriya ɗin take sawa a shekara-shekara.
To ai mun kai wajen miliyan 200 da wani abu. Me yasa ba za a yi wannan daidai da yanayin adadin mu kowane ɗan
Daidai da
A'a, ai ka haka ma misali za a ce ai
Najeriya samu tunda Majalisar Ɗinkin Duniya ke ba da kuɗin?
shi ne ka.
mataki-mataki ne, wannan shine phase phase, mataki na farko kila yanzu gan aka ba mutane miliyan 80 ɗin, maybe bayan shekara 2 kuma sai a zo a ce bari a ƙara ba da wasu miliyan 40, bayan wasu shekaru kuma sai a ce a ba da wasu, har a zo a yi kwabarin Duka
To na fahimta.
To, Kamar magana da kai, barin ɗan koma baya kaɗan, an ce waiwaye adon tafiya.
population ɗin.
Kamar abokin aiki na ya maka tambaya cewa abinda hukumar hasashen yanayi take gudanarwa ko take yin aiki a kai. Takan yi amfani da fasahohi na zamani na kimiyya wanda akalla sukan hango kafin abin ya faru cewa ko za a samu ambaliyar ruwa, ko za a samu na sanyi, ko za a samu dai waɗansu matsaloli da kuma yadda za a ɗauki matakai a kai. To ku kuma a kasancewa ku na masu kula da canjin yanayin baki ɗaya, to kuma kukan da irin wannan matakin wanda kuke hangowa kafin abin ya faru ku magance shi, ko a sai abin ya faru sannan sai a ce bari a ɗora shi akan mizanin Majalisar Ɗinkin Duniya sai mu dogara akan ta?
In za ka tuna cikin bayanin da na yi, na ce maka mu akasari manuhohin gwamnati su ne muka alakanta aikin mu gare su. Wa'annan manuhohi ne gwamnati take da su kan sauyin yanayi? Misali, za mu ce ok, bari a yi National Action Plan on Climate Change for Nigeria. So kaga wannan manufar gwamnati ne kan sauyin yanayi na ƙasa. Kila plan ɗin za a yi shi ne na shekara 10, cewa cikin shekara 10 ko shekara 5 ɗin ga matakan da ya kamata a ce ana ɗauka domin magance sauyin yanayi. Su kuma can faruwan abun shine suka dogara a kan shi, me zai faru. Saboda haka mu akasari mun dogara ne kan manuhohin gwamnati din.
To duk da haka, a cikin abin da ka ce za ku raba, kuma kun kawo wani batun alheri wanda kuka ce za ku yi ma 'yan Najeriya, wanda za a dasa wasu itatuwa. So kawo yanzu idan aka ce wannan hukumar taku ko haɗin gwiwar da kuke so ku yi ta dasa wa'annan itatuwa a Najeriya, mu 'yan Najeriya muna da sakaki wanda ko da an dasa ba mu da abin gaɗin nan da za mu ce bari yau mu zo kullum ko da ba a sa na ba mu ba wa'annan ruwa. To ku ta wace hanya za ku iya bi ganin cewa kun reni wannan itatuwan da ake so a dasa domin a magance irin ɗumamar yanayin ma ya ragu ba tare da har sai an ƙara ba hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya wahala ba?
Kasan mu Najeriya ƙasa ne mai sarƙaƙiya. Akwai wani shiri kafin wannan wanda kila za ka ji ana cewa green bond. Misali kaman bashi ne haka, aka ce bond kaman bashi ne. So shi ƙarƙashin wannan shiri din na green bond ɗin akwai shiri na afforestation, na cewa za a ƙirƙiro gandun daji, za a shuka itatuwa na miliyoyin hektoci, don kuɗi ne suna da yawa. So to za ka gani wayanda suka fara wuraren da aka fara wannan aiwatar da wayannan ayyuka din, za a je za a shuka itace, za a yi rijiyar burtsatse wajen, za a sassaka soma, za a sa tankunan ruwa, za a ɗauko masu gadi wayanda za su rinka kula da wayannan abubuwa din, cewa ku za ku rinka ba da itacen ga ruwa su kasa a wata ko a rana ɗaya ko a kwana 3 ko menene, ga masu gadi na. To kasancewan yadda yanayin ƙasar mu yake, za ka zo ka gani saboda cewa cikin dokan daji ne kawai wasu sun je sun ciccire wayannan bohol ɗin, an cire soma ɗin, saboda wani ya san cewa ai soma ɗin ana sayar da ita tana da tsada. Za ga duk an bi an ciccire su. So wasu wurare kuma daji ne wanda yake kasan musamman a arewacin Najeriya yanzu yadda matsalar tsaro take, wani yana gurin cewa a ko kuma kada masu sata mutane su zo su ɗauke shi, saboda haka ba lallai ba ne ya je ta yin gadin abun yadda aka sa shi. To irin waɗannan matsalolin su ne muke fuskanta, cewa ko da an aiwatar da aiki ɗin, to renon nan fa har ya girma har a amfana yadda ake tunani ɗin akwai matsala sosai.
To lallai kam, Bashehu, ina ga lokaci yayi da za mu ainihin wato ba ma masu kallon mu su ma zarafi na yin kira ko kuma na shigowa cikin shirin. Wanda idan za mu ɗan je hutu na ɗan takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo za mu ainihin wato ba da lambar waya da za ku yi ƙoƙari ku kira kuma ku shigo cikin shirin.
Haka.
Sannan kuma mun ji dai irin matakan da gwamnati take ɗauka. Kuma za mu so mu ji a matsayinka na ainihin wato ɗan adam ko kuma na kai kanka, wani irin mataki ya kamata ka ɗauka? Kuma za mu ji shawara da ƙwararre akan matakan da ni da kai da ke da kuma al'umma wato community ya kamata a ce su ma sun ɗauka don ganin cewa an gudu tare an tsira tare.
Haka yake.
Amma kafin nan ku dakace mu.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.